الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
حسبك. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يومنا ranar Litinin, daren Talata, wanda yau watan Ramadan yana da kwana 17, 1446 Hijiriya, kuma yau 17 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Allah ya haɗa mu a wannan masallaci na unguwar Rogo domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a kamar yadda muka saba. Yau insha Allah za mu gabatar da zaman farko a cikin tafsirin Suratul Ra'ad. Alaramma zai sake karanto mana ita domin ɗorawa akan bayanin da ya shafi wannan sura mai albarka. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da wannan sura mai wannan suna Suratul Ra'd, wanda Suratul Ra'd shine sunan da aka santa da shi tun a lokacin sahabbai, wanda kuma wannan yana nuna haka ake kiranta a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kamar yadda Ibn Ashur ya faɗa a cikin muqaddimarta a cikin tafsirinsa. Kuma an kira ta da suna Suratul Ra'd ne saboda akwai munasaba ta wa yusabbihu ra'd a aya ta 13, wanda idan mun zo za mu ji bayani akan me ake nufi da yusabbihu ra'd. Wannan sura an yi saɓani akan makkiya ce ko madaniya ce. Wasu malaman sun ce sura ce makkiya, madaniya afwan. Wasu har sun ma hakaito ijma'i akan haka, kamar yadda Fakhruddin Razi, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa. Wasu kuma malaman sun tafi akan cewa makkiya ce, kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kuma haka Hassan al-Basri ma ya faɗa, da Sa'id ibn Jubair da Ata da Qatada da kuma da yawa daga cikin malamai masana tafsiri. Wannan sura, Suratul Ra'd, ta sauka a Makka kamar yadda muka faɗa, ko a Madina. Ta sauka bayan Suratu Muhammad, ita ce Suratu Alqital, kuma sannan tana da ayoyi 43, ayoyinta 43. Abubuwan da suka fi fitowa sosai a cikin surar shine bijiro da abin da ya shafi matsalolin tauhidi da kuma wahayi da bayani akan tashin alkiyama ta hanyar kawo abubuwa da Allah ya halitta a duniya da abubuwa na ban al'ajabi da ban mamaki, abin da ya shafi duniya da kuma sararin samaniya, da tabbatar da cewa Allah da ya yi su tare da girman lamarinsu, sanda ya yi su babu su, ya kuma farar da su. Don haka yana da ikon da zai sake maimaita tashin mutane a ranar alkiyama. Allah maɗaukacin sarki ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, alif lam ra. Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah ne kaɗai ya san me yake nufi da wannan Harafai, kamar yadda muka sha faɗa a tafsirinmu idan muka zo kalmomi masu irin wannan tsari. Tilka ayatul kitab, Allah ya ce wayannan ayoyi na wannan littafi shine Alqur'ani mai girma. Ay hadhihi ayatul qur'ani ar-rafi'atu sha'an al-aliyatul maratib, wato wayannan ayoyi ne na Alqur'ani masu girman sha'ani da kuma matsayi da daraja. Sai ya zama tilka ɗinnan ishara ce zuwa ga ayoyin da wannan surar ta kunsa. Wayannan ayoyin da za a ka a cikin wannan sura, ayatul kitabi, ayoyi ne fa na Alqur'ani. Wallazi unzila min rabbika, wallazi unzila ilayka min rabbika, kuma abinda aka saukar maka daga Ubangijinka, alhaqu, gaskiya ne. Qur'anin nan ba wasa bane ba, magana ce daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Walakinna aktharan nasi la yu'minuna, sai dai mafiya yawan mutane ba sa yin imani da abin da aka saukar din saboda suna. Sai Allah ya ce:
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah abun bauta shine wanda ya ɗaukaka sama tare da girmanta da nauyinta da kuma abubuwan da suke cikinta, amma Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka ta ta tsaya cak bi ghairi amadin tarawnaha, ba tare da wasu ginshiƙai da kuke iya ganin ginshiƙan ba, balle a ce su suke riƙe da sama. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Luqman, khalaqa samawati bi ghairi amadin tarawna. Wannan shine fassara ta farko da malamai suka yi, cewa ita saman nan Allah ya halicce ta ne ba tare da wani ginshiki ba, haka ta tsaya, kuma gashi bata faɗo ba. Alhali abin da aka sani shine duk wani gini in za a yi shi to a ɗora shi akan ginshiki, akan al'amudai waɗanda suke riƙe da shi. To amma sama Allah ya yi ta bi ghairi amadin tarawnaha, babu wani ginshiki wanda kuke gani. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan wannan, kuma shine kaulin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. A cikin tabi'ai kuma shine kaulin Qatada da kuma jumhur na malamai, kuma shine kaulin da ya fi kusa da daidai, wallahu a'lam. To amma wasu kuma malaman suka ce a'a, ita saman Allah ya yi ta akan wa'yansu ginshiƙai, amma ba kwa ganin ginshiƙan. Haka ginshiƙai kala biyu ne, pillars kenan. Akwai visible, akwai invisibles. Akwai wanda kuke iya gani, su ne irin wanda kuka saba a gine-ginen ku na yau da kullum. Akwai invisibles kuma wanda ba za ku iya ganin su ba. To sai Allah ya kore waɗanda za ku iya ganin su. Khalaqa samawati, Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawna, amma wa khalaqaha bi'amadin la tarawna. Akwai pillars ɗin da ba kwa iya ganin su. To wannan shine masu bincike akan mu'ujizar Alqur'ani, al-i'jazul ilmi na Alqur'ani, miraculous nature of the Quran, suka yi ta shiga wajen bincike akan cewa to ina pillars ɗin da Allah ya saman wanda ba a gani. To a bincikensu su zaƙulo wannan, su zaƙulo wancan, su ce gravitational force ne, ai su ne pillars ɗin da suke riƙe da saman. Lokacin da za a lalata tsarin, lokacin da Ubangiji zai canja tsarin ya zama shi wannan gravitation ɗin Zai zama ba shi da tasiri, to a lokacin sama rikitowa za ta yi ta faɗo. Don haka Allah ya halicci sama, ya ɗaukaka ta bi ghairi amadin tarawnaha, amma akwai amadin la tarawnaha. Wannan fassarar an samu inda tun a da suka tafi a kanta. Ibn Kasir, Allah ya ji kansa da rahama, ya rinjayar da fassarar farko din cewa babu wani ginshiki da Allah ya gina sama a kai, saboda ƙwarewa ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Yake cewa hadha huwa la'iqu bis siyaqi, wannan ma shi yafi dacewa da yanayin horo zancen. Wa zahiru min qawli wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi idni. Ai ko a can suratul Hajj Allah ya ce kuma Allah ne ya riƙe sama ya zama ba za ta faɗo kan ƙasa ba, ma'ana ba filas ne suka riƙe ta ba, Allah ne ya riƙe ta. Kaga wannan shi yafi dacewa. Fa ala hadha yakunu qawluhu tarawna ta'kidan li nafi dhalika. Dan haka da Allah ya ce tarawna din, inda ya ce bi ghairi amadin ma yayi magana ta yi daidai a wajen Qur'ani. To amma saboda hikima ta Qur'ani sai aka ƙara tarawnaha domin a ƙara ƙarfafa wani kore cewa an yi ta da wasu ginshiƙai. Zuwa ƙarshen abin da Ibn Kasir ya faɗa. Haka Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, Allah shine wanda ya ɗaukaka ginin sama tare da girmanta da yawan abubuwan da ke ciki, amma ba tare da yayi su akan wasu, yayi ta akan wasu ginshiƙai da kuke gani ba. Thumma stawa 'ala al-arshi, sannan Allah maɗaukakin sarki ya daidaita akan al'arshi, daidaito wanda ya dace da shi. Ba wai ya daidaita akan al'arshi ne bayan ya ɗaukaka sama ba. Daga cikin sifofin Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita akan al'arshi, daidaito wanda ya dace da shi, wanda ya dace da kamalarsa, wanda kuma ya dace da yanayinsa na Ubangiji. Wanda abin da ya zama wajibi gare ka kai ɗan adam shine ka ji ka yadda, kuma ka miƙa wuya zuwa ga lafazin da Ubangiji ya yi amfani da shi wajen tabbatar da daidaito ɗin nasa. Tunda idan aka ce daidaito, kowa ya san me ake nufi da daidaito a yare. Kuma Allah yana so ku fahimci daidaiton ne, wanda kuma daidaito sifa ce ta kamala. To amma ya rage kuma yaye daidaita, to sai a jira sai ya faɗa ko jakadansa ya zo da saƙon. To shi bai faɗa ya ce ga yadda ya daidaita ba, jakadansa ba kuma bai zo da ƙarin bayani da sharhi akan cewa ga yadda ya daidaita ba. To ya rage sai hankalinmu ko ƙwaƙwalwarmu ya ga zai iya ganewa. To mu kuma hankalinmu da ƙwaƙwalwarmu yana iya gane ɗayan uku ne, in ma dai ya ga abin da ido, saboda haka sai ya gane ya abu yake. Saboda haka farkon hanyar da kake iya sanin abu shine ka gan shi gani na ido. Dan ana cewa gani ya kori ji, seeing is believing. To zai yiwu a ga Allah ne a duniya? Ba zai yiwu ba. To da kaga wannan hanya ta gane yadda Allah ya daidaita ta riga ta wuce mu ta mu gan shi da idonmu, saboda la tudrikul absar, ido ba zai iya ganin Allah ba. Annabi Musa ma da ya so i gan shi ba a bashi dama ba. To sai abu na biyu shine, to sai ka ga irinsa. Sai a ce maka to tunda baka samu ganinsa ba, to yadda ka ga wannan haka shi kuma yake. To shi kuma Allah yana da iri ne, yana da tamka wanda za a ce da ganinsa yadda ka gan shi haka yake? Babu. Domin da kansa ya tabbatar mana da cewa babu wani abu da ya kama da irinsa, kamar yadda ya faɗa a cikin ayat suratul Shura.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Kaga shi wato ayat saboda ƙwarewa ma wajen iya description, wajen iya sifanta girman Ubangiji, sai ta tafi kai tsaye zuwa ga tamkar Allah, wacce ita kuma babu ita in reality. To sai aka ce tamkar da babu ita ma, to ba wani abu da ya kama da ita. Ay laisa mithla mithlihi shay'un, ba wani abu wanda in ka ɗauko shi zaka ce wannan kuwa da na ga abin da aka ce ya kama da Allah, shi kuma wannan ya kama da irin abin da ya kama da Allah. Kaga ba abin da ya kama da Allah, bare a samu abin da ya kama da abin da ya kama da Allah, babu shi. To yanzu abu hanya ɗaya ta rage shine mu haƙura a gaya mana shi yadda yake.
To shi Allah ga yadda ya ga mana ce ya daidaita akan al'arshi. Shi yasa da aka zo wajen Imam Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wani ya zo ya ce masa, to yaya ya daidaita akan al'arshi? Imam Malik ya ce, to daidaito dai aka faɗa mun gane me ake nufi da daidaito, ko ba haka ba? Ya ake ta'arifin kalma ne aka ce maka me ake nufi da abu kaza? Shine ka faɗi mahiyar kalma ko kuma ka faɗi kishiyarta, ko ba haka ba ne ba? Yanzu in na ce maka me sama, sai ka ce kishiyar ƙasa, ko ba haka ba ne ba? To dan haka da an ce daidaito, kai ka san daidaito kishiyar matsuwa ne, ko ba haka ba ne ba? Kishiyar matsuwa ne. To amma mun san cewa hatta a abubuwan da Allah ya halitta ma, kowanne aka jingina daidaito zuwa gare shi yana dacewa da yanayin abu. In an ce ɗan adam ya daidaita, to kai ka tunda ka taɓa ganin ɗan adam, ka san yadda yake daidaita. Idan aka ce maka bishiya ta daidaita akan karanta, to ka san yadda bishiya take daidaita saboda ka taɓa ganin bishiya. Amma yanzu na ce maka aljani ya daidaita, baka taɓa ganin aljani ba, sai dai kawai kai ta hararo wasu abubuwa a cikin zuciyarka. Abinda duk baka taɓa ganin sa ba, to ba za ka samu clear picture tasa ba, sai dai in ka ga irinsa ko kuma a kwatanta maka yadda yake. Na sha ba da misali, na ce yanzu da za a zo a ce maka an ga wata ƙatotuwar tururuwa wata duk duniya ba a taɓa samun tururuwa ƙatuwa irin ta ba, kan a gama zancen ka gama kirdado girmanta, ka dai san ba ta yi akuya ba, ko za ta yi? Saboda ka san duk inda tururuwa take dai gejinta ba irin wannan yanayin ba, saboda ka san ta, shi yasa kake iya hararo ta. In an ce maka an ga wani ɗan mitsitsin raƙumin da duk duniya ba raƙumi ƙarami kamar sa, to kai dai ka san dai ya fi kaza duk inda za a sifanta shi, saboda ka san raƙumi za ka iya ba shi geji. In wani zai ce maka aiko raƙumin nan saboda tsabagen ƙanƙantarsa har ta cikin kwalaba ya wuce, za ka ce ƙarya ne, raƙumi ba zai wuce ta kwalaba, saboda ka riga ka san ya raƙumi yake, ko da dai exactly baka san ƙanƙantar a wani size ba ne, tsawonsa ɗin baka sani ba da faɗinsa, amma dai duk inda yake ka san akwai inda ba zai wuce ba, ko ba haka ba ne? To shi Allah baka taɓa ganin sa ba, baka taɓa ganin wanda ya taɓa ganin sa ba, ballantana a baka exactly surarsa da hai'arsa, babu. Kawai ka tsaya a iya abin da shi da kansa ya gaya maka. Imam Malik ya ce to alistiwa'u ma'lum, mu dai daidaito mun san kalmar daidaito, saboda ba za mu canja ta da wata kalmar ba. Wal kaifu majhul, amma in ka ce mana to kamar yaya ya daidaita, to wannan ne ba mu sani ba, tunda ba a gaya mana a cikin Qur'ani ba, mu samu a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya zami ma yadda? Sai ce wal imanu bihi wajib, dole kai imani ma, tunda gashi nan tilka ayatul kitabi, tilka ayatul kitabi, wannan ayoyi ne na Qur'ani, Allah ya saukar da su da gaskiya, dole ka yadda. To ma ci gaba da tambayar yaya abin yake, ce wa su'alu anhu bid'a, kuma wannan wata sabuwar bid'a ce wai a zo ana tambayar wai sai an sanya Allah ya daidaita. Sannan ya ce wannan kuma mutumin ina ganin sa dan bid'a ne, a fita da shi. Aka ɗauke shi aka fita da shi daga majalisar Imam Malik. Shi yasa al-Imam Ibn Battah da kuma al-Imam Al-Lalaka'i, Abul Qasim Hibatu Allah At-Tabari Al-Lalaka'i, da sauran malamai na sunna suka nakalto daga salaf cewa irin waɗannan ayoyin na sifar Ubangiji idan ka ji su kawai amin ruha kama ja'at, ku karanta su, ku fice su, ku fahimce su kamar yadda suke, bila kaif, ba tare da kuna ƙoƙarin sai kun yi fashin baƙi akan sai kun gane haƙiƙanin yadda Allah yake ba. A haka in ya daidaita sai ka gane yaya daidaitan yake. A'a, shi yasa malaman tauhidi suke cewa al'ajizu an darakil idraki idraku, al'ajizi an darakil idraki idraku, wal bahsu an kunhi zatillahi ishraku. Ka kasa riskar haƙiƙanin yadda Allah yake wajen kaifiya, wannan shine haƙiƙanin sanin Allah. Zurfafawa kuma wajen binciken ya zatin Allah yake kuma zai kai ka zuwa ga shirka. Shi yasa ka tsaya kawai, direban ka na Qur'ani shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda za su taimaka maka wajen ka isa zuwa ga Wato wannan mota ko jirgi na Qur'ani zai tashi da kai su ne magabata, don su suka san Annabi sallallahu alaihi, su suka san maganganunsa. Kuma bid'ar tambaya akan yaya Allah ya istiwa'i ma daga baya aka same ta. Asali magabata ba su tattauna akan wannan matsalar, saboda su sun fahimce ta cikakkiyar fahimta. Kuma da a ce tana nufin wani abu ba daidaito ba, to da ba za a maimaita ta so bakwai a cikin Alkur'ani da usulubi ɗaya ba. A cikin Suratul A'raf ta zo, a cikin Suratul Ra'adi ta zo, a cikin Suratul Hijri ta zo, a ciki haka Allah ya ta maimaita ta har so bakwai da maganar istiwa'i da kuma ala da kuma al'arsh, haka a cikin Suratul Taha. To da a ce wani abu ake so mu fahimta ba wannan ba, to gaskiya da an ɗan raba mana da wani abu. To amma kamar mutakallimun Asha'ira da Maturidiyya, wanda asali kuma Jahamiya da Mu'tazila, duka sun haɗu akan cewa ba su yadda a ce Allah ya daidaita ba, saboda su a ganin su ba zai yiwu. Suka fito da wa'yansu tambayoyi, wayanda wayannan tambayoyin kuma da ya kamata ba za a yi su ba sai an fara sifanta Allah a zuci. Tunda misali, Allah da baka taɓa ganinsa ba, to kuma me ya kawo ka ce ai daidaito ba zai yiwu ba sai inda kaza da kaza da kaza? Ashe to sai da kariya cewa to kaza ake nufi, sannan ka ce to shi na Allah ba haka ba ne. Sai su ce a to misali kafin ya halicci al'arshin kuma fa a ina yake? Sai mu ce to kai da ka ce a'a ba akan al'arshi ya daidaita ba, a ko ina yake, to kuma ko ina din ai ita ma waje ne. To kafin ita ba kuma faruwa ta, to kafin ya halicci ko inan kai ma a ina yake? Kaga an gudu ba tsira ba kenan. Ya ce a'a ba zai yiwu ba, in ya zama an ce ya daidaita akan al'arshi, to abin da ake nufi fa kaga dole dai zai zama ai shi al'arshi wani abu ne, is an object. Shi kuma duk abin da yake object dole yana da zai ya zama mata, kuma dole yana da nauyi, yana da size. To in kuma ka ce an daidaita, dole sai ya zama wanda ya daidaita, wanda aka daidaita akan san ya fi wanda ya daidaita. Sai mu ce a iya daidaitan da ka sani na halittu ba na fararru, amma na daidaitan Allah yanzu muna magana abin da ba a gaya mana yadda yake ba ne, kuma mu taɓa ganin sa ba. Sai mu bar wa mai shi. Dama Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Kuma wayannan ayat din na sifat, kamar yadda Sheikhul Islam yake faɗa a cikin manzumarsa, wa jami'u ayati sifati umirruha haqqan kama naqala at-tiraz al-awwal wa arudduha menene ila nuqaliha wa asunuha an kulli ma yutakhayyalu. Yake cewa duk ayoyin sifa, misali a nan an yi maganar istiwa'i, akwai inda aka yi maganar fuska, akwai inda aka yi maganar ƙauri yau mai yukshafu an saƙin, akwai inda aka yi maganar alƙadaman kamar a cikin hadisi, sannan akwai inda aka yi maganar dariya, akwai inda aka yi maganar mamaki, akwai inda aka yi maganar sakkowa, annuzul, da sauran wa'annan sifofin gaba ɗaya. Mu ba mu da shakka akan duk abin da Allah ya sifanta kansa da shi. Amma abin da kuma mujassima suke, akwai waɗansu ana kiransu mujassima, wanda su kuma sun samo asali aƙidar tasu daga Yahudu, wanda su kuma suke yi wa Allah jiki, sai su kwatanta Allah da irin tsarin yadda suke tunanin haka yake. In aka zo maganar istiwa'i sai su ce ai ya zauna ya bararraje, har ma su kwatanta Allah, ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira, da mutane. To wannan kuma shi ma kuskure ne. Yadda wancan yake kuskure, shi ma wannan haka zai kai mutum ma zuwa ga shirka. Kuma jingina wannan zuwa ga salafiya ƙarya ne da kuma zalunci, domin za ka ga wa'yansu, ban sani ba ko son zuciya ne ko kuma sun yi amfani da maganganu na magauta su Shekul Islam Ibn Taimiyya, sai su zaci cewa matafiyar salafiya da kuma Ahlus Sunnati wal Jama'a a wajen fahimtar ayoyin tauhidi na ikirari da imrari, sai su zame sai su sifanta su kuma da mujassima, wanda kuma mujassima daban. Ibn Battuta a cikin wannan rahalat ɗinsa ya kawo ta magana, kuma wannan magana malamai suka ce wannan magana mujarradin kirkira ne da ƙarya. Yake cewa lokacin da izo Dimashq Ya je wani masallaci itarar da wani yana so ya ce Ibn Taymiyya ne, wai yana sharhin hadisin nuzul, yana so ya kwatanta musu yadda Ubangiji yake saukowa saman duniya, sai yake tattakowa daga kan mimbari yana sauka yana hawa, ce yadda kuka ga ina hawan nan haka ina sauko wannan haka Ubangiji yake saukowa. Kuma wallahi ƙarya ne, Shekul Islam bai taɓa faɗa haka ba. Shekul Islam ma yana yaƙi da wannan tajisimin. Kuma sai da aka bincika ma sanda ya shiga Dimashq, Shekul Islam yana ɗaure a kurkuku, da aka bai taɓa gamuwa da Shekul Islam. To wasu sai su dinga ɗaukar irin waɗannan maganganun ba tare da tacewa ba, sai su ce wai ai mazhabar Ahlus sunnati wal jama'a as-salafiyya wajen mu'amalantar ayoyi na sifat ɗin nan, wato mazhaba ce ta ikrari da imrari, amma sai su dinga canja mata yanayi, sai su ce mazhaba ce ta tajsimi. Amma mujassima daban suna nan akwai su, wayanda kuma abin da suke yi bata ne. Sannan kuma akwai mu'attila, su kuma mu'attila su ne wayanda idan aka zo kan kalmar sai su ce a'a mu canja ta, ba zai yi mu bata wannan ma'anar ba. Yanzu tunda an ce istawa sai mu ce to me wace kalma ce za ta dace da istawa, sai sai istaula, sun mastawa alal arshi, sai sannan ya mamaye al'arshi. Domin istawa za ta iya zuwa da ma'anar mamayewa, ma'anar mamayewa kuma a ce ya mallaki abu, ya mallaki al'arshi. Sai su kawo maka masu ce ai ga ma baiti nan na Akhtal, qadistawa bishrun ala al-iraqi min ghairi sayfin wala damin mihraqi. Ga Bishir nan, Bishir al-Marisi nan, istawa ala al-iraqi, sai su ce abin da ake nufi yayi kwankwarin din Iraqi, ya mallake ta. To da haka sai suka ce to a nan ma ana nufin su mastawa al'arshi, ya mallaki al'arshi, ya mamaye shi. To a nan a wannan baiti da ake kafa hujja da shi, shi kansa baitin an yi saɓani a kansa, an rawaito shi da kadistaula. To ala fardi ma cewa ma'anarsa kadistawa, to shi bishirun ɗin wato a yanayinsa zai iya bayuwa a fassara istiwa'insa da ma'ana istila'i, amma na Ubangiji subhanahu wata'ala ba dalilin da zai sa ka ɓata ma'anar istiwa'i kamar yadda ita istila'i. Wannan ba dalilin da zai sa ka yi haka. Saboda haka sun mastawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi irin daidaitan da ya dace da shi. Shi yasa Sheikhul Islam yake cewa wa hal liman nabadha al-qur'ana wara'ahu wa idha istadalla yaqulu qala al-akhtalu. Yace mamaki ga wanda ya wurgar da Qur'ani ya ajiye shi a bayansa, in zai kawo hujja kuma sai ce wai Akhtal ya ce. Akhtal kuma sha'ir ne nasrani, to ba ma nasraniyarsa ba, law kana musliman ma ala fardi annahu, ala fardi cewa annahu muslim, to abin da ya faɗa ɗin kuma bai dace da waƙi ba. Shi tawili ba a tafiya zuwa gare shi sai in an rasa yadda za a tabbatar da ma'ana ta asali. Sun mastawa alal arshi, sannan Allah ya daidaita akan al'arshi irin daidaitan da ya dace da shi. Wasakhara shamsa wal qamara, kuma Allah maɗaukakin sarki ya hore muku rana da wata. Kullun yajri li ajalin musamma, da watan da ranar kowanne yana gudana a falakinsa li ajalin musamma, zuwa wani lokaci da Allah ya ajiye shi, wanda idan wannan lokacin ya zo ita kanta ranar ta daina fitowa ta faɗi, sai ta zo za ta fito a ce mata koma, sai aga ta fito ta inda take faɗuwa. Sannan shi ma watan gaba ɗaya tsarinsa zai canja, duka za su tsaya, shine ajalin musamma ɗin gabanin ranar tashin alkiyama. Yudabbirul amra, Allah shine yake gudanar da al'amura, yake jagorantar gudanar da al'amura. Wannan ranar da watan shi ya tsara su a haka, kuma ba sa buƙatar maintenance. Haka kuma Allah ya ba su cikakken iko na gudanar da aikinsu bisa umarninsa da izininsa. Sannan duk wani abu da kaga ya tsaya a duniya, Allah ne ya tsaye da shi a haka. Shi yake kula da waɗanda duk suke cikin duniyar. Babu wata rai a duniya da Allah ya halicce ta, kai ko da cell ne da yake jikin ɗan adam, da zai yi wani aiki in Allah bai bashi umarni ba. Kuma iya abin da Allah ya ɗiba masa, iya abin da zai yi kenan, daga lokacin zai tsaya. Da haka ba wanda yake wannan sai Allah shi kaɗai. Yudabbirul amr yufassilul ayati. To Allah dai yana yi muku bayani daki-daki na ayoyin da yake saukar muku, wanda wannan ayoyin suna ƙara nuna shi kaɗai ne Ya yi waɗannan halittun kuma yake tsayawa ya kula da su, kuma shi kaɗai ya cancanta a bauta, kuma gare shi za a koma. La'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinuna. Ana yin haka ne wataƙila in kuka ji za ku ƙara sakankancewa, ku tabbatar da cewa za ku gamu da Ubangiji. Na'am.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa huwa allazi madda al-arda, Allah nan shine wanda ya shimfiɗa muku ƙasa, ya zanto idan kana tafiya a ƙasar ba sama kake yi ba, ba kuma gangarawa ƙasa kake yi ba, ba kuma a shagi da kake tafiya ba ka jikinka ya karkace, a kana tafiya a tsaye duk inda zaka, tare da cewa gashi masana sun ce ita wannan ƙasa ɗin spherical ce, wato a lailaye take kamar ta maula, amma duk da haka Allah ya shimfiɗa muku ita yadda za ku iya tafiya, za ku tafi ku je duk inda kuke so ku je. Allazi ja'alakum al-ardha firasha, ya sanya muku ita kamar shimfiɗa, a shimfiɗa take. In kuna tafiya za ku ga tafiya kuke yi wa yadda na Najeriya yake tafiya, to wanda yake a can saman Northern Pole shi kuma za ka ga da sai a ce idan yana Northern Pole, to wanda yake Eastern Pole, al-Qutubu al-Sharqi, to da ya kamata ya zama shi a samansa yake, wanda kuma yake Western Pole to ya kamata ya zama shi kuma yana hango wancan a samansa. Amma sai ka ga ba haka ba ne, yadda kake tafiya su ma haka wancan suke tafiya, ba wani wanda yake tafiya a sama wani yana ƙasa. Shine maddal arda, ya shimfiɗa muku ƙasa. Waja'ala fiha rawasiya, kuma Allah ya sanya mata manya-manyan duwatsu wanda su suka danne duniyar, suka hana ta ta dinga motsi. Sun kafe duniyar, sun hana ta motsawa, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya faɗa. Su wannan rawasiya ɗin shamikhatin, dogaye manya-manyan duwatsu, kamar yadda ke cikin suratul Mursalat. Wa anhara, kuma Allah ya sanya manya-manyan tekuna da koguna da ƙoramai da tafkuna, wanda kuma yake shayar da ku daga wannan tekunan, yake tsare ku daga faruwar wasu natural disasters saboda wannan tekunan, ake samun evaporation daga wannan tekunan da abubuwa da yawa wanda da za a yi ta gaya maka ma wataƙila abin sai dai wanda abin ya shafa ne zai ƙara sakankancewa da girman Allah subhanahu wataala. Wa min kulli thamarati, sannan duk wasu kayan amfanin gona da kuke samu na shukoki da bishiyu da itatuwa, ja'ala fiha zawjayn ithnaini, Allah madaukakin sarki ya halicce su ne nau'i biyu, akwai nau'in da shi ne yake barbara, akwai kuma nau'in da shi ke ɗaukar ciki. Duk abin da ka sani akwai, hatta a nau'o'i na tsirrai akwai wanda shi aikinsa shine ƙarfafa wanda zai samar da 'ya'yan shi, amma ba zai samar da 'ya'ya ba saboda jinsin namiji ne. Ko da ka gan shi jinsi ɗaya, akwai wanda sai ya haɗu da wasu ɓangarori nasa sannan kuma sai a samar da abin da ake buƙata. Wannan kuma ba ma a samarat ba, a komai, kamar yadda ya zo a wata ayar, wa min kullin khalaqna zawjayn la'allakum
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Wa min kulli shay'in, duk abu da ka sani mun yi shi iri biyu ne, akwai mace akwai namiji. In dai har abin nan yana yaɗuwa, to Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa yughshil laylan nahar, Ubangiji subhanahu wata'ala shine ke shigar da dare, ya turo rundunar dare ga baki ɗaya ta zo sai ta shiga cikin rundunar yini, sai gaba ɗaya kaga gaba ɗaya rundunar daren ta tafi, rundunar yinin ta tafi. Kuma yadda Allah yake turo daren yana tahowa ne yadda ƙasar ruwa yana malala, yasilu sayalanan, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa aqimis salata liduluki shamsi.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Allah ya ce ka tsayar da sallah liduluki shamsi, lokacin da rana ta yi zawali.
Ila ghasaqil layl, ghasaqil layl ay sayalan, lokacin da yake malalowa, kai ka ce daren wani mayaki ne ya taho da rundunarsa. In ta zo kawai gaba ɗaya sai ta shige cikin rundunar yini gaba ɗaya, sai ka nemi yinin ka rasa, ya gama ɓatar da ita. Yughshil laylan nahar, a kirar Hamza da Kisa'i da Khalaf kuma yughashshil laylan nahara, yana ɗauko dare kamar mayafi ne sai ya lulluɓa wa yini, sai ka nemi yinin ka rasa. To kuma aka tashi lokacin yinin shi ma sai a ɗauko yinin sai a zo a lulluɓa wa daren, sai kuma a nemi daren a rasa. Shi yasa a cikin can yake cewa yukawwiru al-laila 'ala an-nahari wa yukawwiru an-nahara 'ala al-layl. At-takwir shine kamar yadda ake naɗa rawani, shine lafful amama, shine at-takwir. Allah yana nannaɗewa wato duniyar da take a lailaye, sai a nannaɗa mata dare, sai gaba ɗaya ka daina ganin yini. An tashi kuma sai a zo a lulluɓa mata yini, sai ka daina ganin dare. Kenan ba daren ne ke yin kansa ba, ba yinin ne yake yin kansa ba, Allah ne yake yin su. Shi yasa inda ya ga dama sai ya mai da duniyar ta zama yini kawai, ko in ya ga dama sai ya mai da ita ta zama dare kawai. Me Allah ya ce a cikin suratul Qasas? Qul ara'aytum in ja'ala Allah.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء
Na'am.
أفلا تسمعون.
Qul ara'aytum.
قل أرأيتم إن جعل لكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Kaga anan Allah ya ce in kuna ganin da Allah zai sanya muku yini ya zama gabaki ɗaya shine za a yi ta tayi ila yawmil qiyamati, akwai wani Allah da zai zo muku da dare wanda za ku dinga samun nutsuwa a cikin sa. Can kuma inda Allah zai sanya muku yini a dare ya zama sarmadan shi za a yi ta tayi zuwa ranar alkiyama, akwai wani abun bautan da zai zo muku da dare shi da yini kai, wanda shi kuma za ku rayu a cikin sa. To akwai abin da in lokacin da kuka fi ji, akwai lokacin da kuka fi gani. Can sai aka ce afala tasma'una, nan kuma aka ce afala tubsiruna. Saboda idan dare yayi ka fi ji sosai. Yanzu ba kun fi ji lokacin dare ba, in rana ta yi kuma kun fi gani. To akwai abin da in ka neme shi ka rasa, ta aka a jira sai rana ta yi, ashe rana tana da nata. Akwai kuma abin da sai a ce a yanzu akwai hayaniya, bari sai dare ya yi tukuna, lokacin ma ko magana za a yi an fi ji an fi nutsuwa. Ya sa manyan mutane ko mitin za su yi haka sun fi da daddare. To Allah ne ya saka wannan. To shi yasa ya ce yughshil lailan nahara inna fi dhalika laayatin. Lallai a cikin waɗannan abubuwan da aka faɗa na abubuwan da Allah ya akwai ayoyi liqaumin yatafakkaruna, ga mutanen da suke tunani. Na'am. Wa fil ardi.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah ya ce daga cikin ayoyin da suke ƙara nuni akan cikar ƙudurar Ubangiji, to wafil ardi qita'un, a wannan duniyar da kake gani akwai wa'yansu fulotan da gonakan mutajawiratun, suna kusa da juna, amma kasancewarsu kusa da juna kuma ya zama wannan ƙasar abin da ake yi a cikinta daban, waccan kuma abin da ake yi a cikinta daban. Wa yake haka in ba Allah ba? Gashi dai ƙasa ce wuri ɗaya ne, mutajawiratun ay mutalasiqatun ba'daha bi ba'd, ɗaya tana jikin ɗaya, Amma insha Allah wannan sai ka ji an ce in ka noma abu kaza a wajen nan ba zai yiwu ba, saboda yanayin soil ɗin ga yanayinsa, masana kimiyyar ƙasa za su gaya maka. Amma waccan in ka noma abu kaza zai yiwu, ko kuma wannan a lokaci kaza in kai kaza ba za ka samu ba, waccan kuma za ka iya samu. Ko kuma gari ɗaya gashi kusa da kusa, amma a ce in kai noma a nan ga irin yanayin abin da za ka fitar, ga yanayin shinkafar da za ka fitar da aukinta da yanayin kyanta, waccan kuma in kai ga yanayin aukinta da yanayin kyanta, sai ka ga akwai bambanci. Shine wa fil ardi, a cikin duniyan nan akwai qita'un, wani yanki na ƙasa, wa'yansu yankuna na ƙasa, yanki yanki, mutajawiratun, ga su suna kusa da juna, amma kuma sun sha bamban a wajen abin da suke bayarwa da kuma amfanin da suke wa mutane. Wajannatun, ga gonaki, min a'nabin, wa'yansu gonakin na inabai ne, wa zar'un, da kuma abin da ake shukawa a ƙasa ya fito, wa nakhilun, da kuma dangin bishiyoyi masu tsayi kamar dabino da kwakwa da goruba. Sinwanun, wa'yansu wa'yannan dogayen bishiyoyin, sinwanun zaka ga jinsi ɗaya ne, kamar tagwaye ne. Wa ghairu sinwanin, akwai kuma wa'yansu daban-daban ne, species daban-daban ne. To amma idan ka zo sinwanun ɗin kamar dabino, kaga shi nakhilun yana da bambanci da nakhalun. Annakhalu shine family na dabino. To family na dabino kawai in ka shige shi akwai shi kusan ya kai kala 40 ko sama da haka. Amma nakhil kuma shine palm tree, bishiya wacce take babba kamar goruba, kamar kwakwa, kamar kwakwan manja, kamar kijinjiri, kamar dabino ɗin da kansa, irin waɗanda suke da dogon yanayin yadda ka ga dai ƙirar dabino haka suke, su ne nakhil. Shi yasa zaka ga duk inda Ubangiji subhanahu wata'ala zai magana, idan dabinan ake nufi shi kaɗai, to za ga inda Allah subhanahu wata'ala yake amfani da kalmar nakhal. Idan kuma ana nufin gaba ɗaya family ɗin na palms na ko phonics ake cewa a wannan scientifically, to za ga sai ya amfani da kalmar annakhil, kamar a nan da Allah subhanahu wata'ala ya yi amfani da nakhil. Haka can a cikin An'am ne yake cewa yumbitu lakum bihi zar'a.
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب.
Kaga a nan ana maganar wannan khila da nau'o'i na bishiyoyi ko itatuwa masu tsayi irin su dabino, su goruba, su kwakwa. Haka can Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa yake cewa wa min thamaratin nakhil wal a'nab.
ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا.
Saboda ba a iya dabino ake yin giya ba, ana yin giya da kwakwa kamar bommi kenan, ana yin giya da waɗansu bishiyoyin na nakhil. Don haka shi yasa aka ce wa min thamaratin nakhili, daga cikin irin bishiyoyin nan masu tsayi ai akwai waɗanda tattakhizuna minhu sakaran, da su kuke yin giya, wa rizqan hasana. To sai kuma nan wa fil ardi qita'un mutajawiratun, kaga a nan ma aka yi magana an-nakhil. Da haka shi an-nakhil jam'u taksir ne na an-nakhlu, da haka yana magana akan gabaki ɗaya family ɗin. Amma idan ka ji Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce an-nakhlu ɗin shi kaɗai a cikin Alƙur'ani, to abin da ake nufi shine date, shi dabino ɗin wanda ake ce masa albalh ko attamr, wanda shi ma kuma kala-kala ne daban-daban, wanda mu kaga a iya sanin mu iya dabino dai shine dabino, amma kaga suna da jinsi daban, kamar aduwa, wannan aduwa da ake amfani da ita, ai an san aduwa ko? Ya kuke ce mata a nan?
Aduwa ce.
Ya sunanta da turanci? Ana ce mata balhus sahara, desert date ake cewa ko wani abu mai kama da haka. Ina jin shi ne balhus sahara, dabinan daji, haka sunanta yake, inda zaka fassara ta da Da Larabci ma haka suke ce mata balhus sahara, dabinan jeji. Da Turanci kuma suna ce mata desert date. To ire-iren waɗannan su ma duka jinsin annakhal ne. To annan in Allah subhanahu wataala yana nufin family na tamr, na dabino, na date, date ɗin nan, to za a ga shine za a ce nakhal. Shi kuma ismu jinsin jam'i ne shi annakhal, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin An'am: wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات.
Na'am. Qadir. To a nan kaga da yake ana maganar dabino sosai, sai aka ce wa minan nakhli, amma daga bishiyar dabino, min ɗal'iha, wata daga hudarta, ‘ya'yan in sun tashi fitowa za ga ƙinwanin daniyata, kamar jaka ce a kusa da ku, ba ta da nisan da za ku iya tsinkarta. Kaga ana magana akan iya dabino kawai, banda goruba, banda kwakwa da sauransu. To shi yasa zaka ga yawanci in aka zo da nakhal din, to sai an faɗa maka description ɗinsa don ka gane dabino ne. Kamar can Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wan nakhlu wan nakhla basiqat.
والنخل باسقات لها طلع نضيد.
Kaga nan annakhala sai aka sifanta ta da basiqatin saboda dabino ne yake zuwa da wannan sifar. Haka Allah subhanahu wataala yake cewa fiha fakihatun wan nakhlu.
فيها فاكهة ونخل ورمان.
To ma sai fiha fakihatun wan nakhlu zatul akmam.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
To aka ce wan nakhlu zatul akmam, wanda suke da kwanso, shi ma kaga ana maganar dabino ne, ba ana maganar raguwar families din ba ne ba. To haka zalika kuma Ubangiji subhanahu wataala ce yana magana kam taraku min jannatin wa uyun.
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Na'am. Ala rabma ya haƙuri, ba wannan ba, wacan wazuru'in wa nakhlin tal'uha hadim.
وزروع ونخل طلعها هضيم.
To kaga a nan shi ma da aka ce wa nakhlin, sai aka sifanta shi da cewa tal'uha hadim, ƴaƴan nata suna da sauƙin a haɗiye, don haka in ka tauna, ko lubiya ce, ko maga ce, ko sukari ne, ko ajuwa ne, kowane iri ne, in ka saka shi kana tauna sai ka gane maka sauƙin haɗiyewa. Saɓanin wani nau'in ayan itace, in ka sa shi a baka, in ka tauna ba za ka iya haɗiyewa ba. Shine ai tal'uwa hadim, ai sahalul hadami, wanda za ka ji daɗin haɗiyewa, saboda ana magana ne ta 'ya'yan dabino. To sai kuma can ayar da muka yi a baya ta cikin Suratul Kahfi: wa darib lahum masalan rajulan ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa nakhlin wa hafafnahuma bi nakhlin.
واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
A nan sai Allah yake cewa wa fil ardi qit'un, a duniyar akwai waɗansu yankuna na ƙasa, mutajawiratun, ga su kusa da juna, amma kuma abin da suke bayarwa ya sha bamban. Wa jannatun, ga gonaki, min a'nabin, gonakin nan na inabi ne, wa zar'un, da kuma amfanin gona da ake shukawa a ɗauka, wa nakhilun, da kuma nau'o'in bishiyoyi dogaye irin su dabino da aduwa da goruba. Sinwanun, wa'yansu dangi ɗaya ne kamar dabino ɗin. Yanzu idan ka ɗauki dabino, akwai dabino lubiya. A wannan lubiya ɗin akwai wanda ake cewa rubabe, akwai wanda ake cewa maga.
A iya wannan fasa'il ɗin guda uku kawai, kowanne ɗanɗanansa daban. Wani in ka ji za ka ji shi da bauri, wani kuma za ka ji da zaƙi, wani kuma da zaƙi sosai. Ga shi dai nakhalun ne, kuma da ruwa ɗaya ake shayar da shi, amma kuma ya sha bamban a ɗanɗano. Ga kuma wanda za a gan shi kamar a bushe a zahiri, amma da ka luma haƙorinka sai ka ji ya shige, ko ka ji ashe a ciki a jike yake, kuma shi ma dabino ne. Kamar misali ajuwa, shi ma jinsin ajuwan iri daban-daban, kamar sukari, kamar gasunan iri daban-daban. To sinwanu gida ɗaya ne amma ɗakuna daban-daban. Wa ghairu sinwan, akwai kuma waɗanda su ma nakhilun ne amma ba 'yan aji ɗaya ba ne. Kamar yanzu ka ɗau kwakwa da kwakwan manja. Kaga ita kwakwan manja in ka fasa ta ba ta da ruwa, sai ƙwallo ne a ciki. Ita kuma waccan kwakwa jawzul hind, abin nan coconut da ake cewa, ita kuma in ka fasa ta sai ka ga akwai ruwa a cikinta, za ka sha ruwan ka ji daɗi. Sannan kuma in ka ɓamɓare ka tauna wannan ƙwallon ta ɗin, ya sha bamban da ƙwallon kwakwan manja. Sannan in ka ɗau goruba, ita ma kuma nakhil ce, amma ita kuma goruba tsarinta yadda in ka gwagwiyi jikin ƙwallon nata, abin da yake cikin ƙwallon kamar gari-gari ne, sai ya baje a cikin bakinka, kuma sai ka ji tana da bauri. Kaga goruba da kwakwa da kwakwar manja ghairu sinwan ne, amma dabino tsakanin lubiya da rubabe da maga da ajuwa da ɗan Agadas da ɗan Mali da ɗan kaza, su kuma sinwanun ne. Dukkan su iri ɗaya ne amma kuma sun sha bamban. Sinwanun wa'yansu 'yan gida ɗaya ne amma ɗakuna daban-daban. Wa ghairu sinwan, wasu kuma ba ma gidansu ɗaya ba, ballantana a zo a yi maganar ɗakuna. Yusqa bi ma'in wahidin, wayancan 'yan gida ɗayan duka fa da ruwa ɗaya ake shayar da su. Za ka iya shuka su a gonarka kuma ka ba su ruwa ɗaya, amma kowanne ya fitan maka da ɗansa daban. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, amma duk da haka Allah ya ce sai mu fifita wasu a wajen ɗanɗano su fi wa'yansu. Akwai wanda isa ya haka in ba Allah ba? Babu. Inna fi zalika laayatin, lalle a cikin irin wannan tsari na gudanarwa fa akwai ayoyi, liqaumin ya'qiluna, ga mutane waɗanda suke masu hankali. Na'am.
وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا، أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد.
Wa in ta'jab, to idan zaka, na'am, to shikenan.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To wannan duk bayanin da Allah subhanahu wataala ya, amma wannan bai hana masu shirka su yi shirka ba. Kuma bayan sun san cewa abubuwan da suke bauta kuma bayan Allah su ba su iya wa'ancan ayyukan da aka faɗa muku Allah ya yi su ba. To ai wannan abun mamaki ne. Sai Allah ya ce to wa in ta'jab, in za ka yi mamaki, ba wai mamakin ma bautar da suke ba, fa ajabun qauluhum, to abun mamaki yana cikin faɗin su da suke cewa a idza mitna wa kunna turaban, yanzu haka kawai in mun mutu mun zama ƙasa, a inna lafi khalqin jadid, kuma za a sake dawo da mu sabuwar halitta. Bayan wanda ya yi sun fa shine ya wa'annan abubuwan, kuma ga abubuwan a kusa da su, a tattare da su, amma sun kasa fahimta. Sai Allah yake cewa ula'ika alladhina kafaru bi rabbihim, wayannan su ne haƙiƙanin waɗanda suka kafirce wa ubangijinsu. Wa ula'ika, to kuma wayannan makomarsu a ran alƙiyama, al-aghlalu fi a'naqihim, su ne waɗanda zaka ga wato ƙuƙumi a wuyansu. Ƙuƙumi wani nau'i ne na abu da ake ɗaura wa mai laifi. Akwai ƙuƙumi, akwai sasari, akwai mari. Wannan duka sun keɓanci mutum. Akwai da baibayi, shi kuma wannan ya keɓanci jakuna. Akwai taiki ko? Me taiki ne? A bugi jaki, a bugi taiki ko? To wanda ake ɗaurawa a wuya, wanda za a sa a wuya shine alghil.
Wanda kuma in aka sa shi a wuyan za a ja mutum da shi. Wanda kuma za a sa shi a ƙafa shine mari. Wanda kuma za a haɗa tsakanin ƙafa da wuya shine sasari. To Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa to su ne za a sanya musu ƙuƙumi a wuyansu, a ja su a tafi da su wuta. Wa ulaika ashabun nar, wayannan su ne aka yi musu bakan lamba, 'yan wuta ne, wuta za su. Hum fiha khaliduna, kuma in sun shiga wutan za su dawwama a cikin ta. Na'am.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
Wa yasta'jilunaka bis-sayyi'ati, kuma suna azalzalaka akan ka roƙa musu a saukar musu da azaba, wato suna neman a saukar musu da aya mummuna, shine azaba. Kamar yadda suke cewa Allah, in dai wannan saƙon naka gaskiya ne, to ka saukar mana da ruwa daga wajenka na tsakonkwani da duwatsu daga sama, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Shine fa abin da suke cewa, kamar yadda Allah ya ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi, suna neman a saukar musu da azaba. Yasta'jilunaka bis-sayyi'ati qabla al-hasanati, a madadin su ce Allah ya shirye su ya dora su akan tafarki. Wa qad khalat min qablihim al-mathulat, kuma fa kafin halittar su fa an yi waɗansu mutane da al-mathulatu, uquba da azaba, khalat ta gabata, min qablihim kafin su. An halakar da Samudawa, an halakar da Adawa, an halakar da mutanen Annabi Shu'aibu, an halakar da mutanen Annabi Lutu, amma wannan bai sa su ɗau izina su hankalta ba. Wa qad khalat min qablihim al-mathulat. Al-mathulat a nan yana ɗaya daga cikin gharibul Qur'an, wanda haka kawai da larabcinka ba za ka iya fassara shi ba, sai dole ka ji mai malamai suka ce, domin ba kalma ce da ake amfani da ita yau da gobe ba. Al-mathulat jam'u mathulatun ka ghurfatun, abinda ake nufi kuma da shi shine uquba, uquba kwatankwacin uquba da aka yi wa wa'yansu. Allah ya ce wa inna rabbaka lazu maghfiratin linnasi ala zulmihim, amma lallai Ubangijinka ya kasance hakika Ubangijinka mai yawan gafara ne ga mutane ala zulmihim, tare da zaluncin su, amma ba zai saukar musu da azabar ba. Kuma in sun tuba kafin su mutu sai ya yafe musu. Wa inna rabbaka lashadidul iqab, kuma lallai Ubangijinka mai tsananin uquba ne idan har ya danki mutum ya koma zuwa gare shi bai nemi sulhu ba, ya tuba ya yafe masa. To jama'a, saboda ƙurewar lokaci a nan za mu dakata. Da fata abin da muka faɗa daidai Allah Ubangiji ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana.
آمين. آمين.
Akwai sanarwa cewa yau 17 ga watan Ramadan an samu taimakon marayu na turamin atamfa 20 domin tufatar da marayu daga Alhaji Mai Akwai Jare. Allah ya saka mai da alkhairi. Sai kuma zagayawa da 'yan agaji suka yi a harabar Sabana Bank da unguwar Rogo har izuwa jiya 16 ga wata, sun samu naira 7,200 baki ɗaya. Sannan kuma wani bawan Allah ya ba da taimakon naira 2,000 ga hidimar marayu. Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. A kuma a wannan lokaci muke ƙara nuna jaje da alhinin rashi da duniyar musulunci ta yi na wani babban malami daga cikin malamai na duniya, wayanda irinsu da suka yi saura ba su da yawa. A Shekul Allama Abu Ishaq Al-Huwaini, malami ne ɗan Misira, yana cikin almajiran Sheikh Nasiruddin Al-Albani, wayanda har shi Albani da ya rasu, Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce ya ƙaru da su da yawa, wanda sun yi rubuce-rubuce, sun yi bincike, har sun ci gyaran malamin nasu ma tun da rayuwarsa, kuma ya gani ya yarda cewa suna da gaskiya. Wanda gaba ɗaya ya sadaukar da rayuwarsa wajen hidimar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, har ya kamu da larura aka yanke masa kafa, a haka yake tafiya akan keken guragu, wanda yana da wani mashru'i da na tattara gaba ɗaya hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, da Allah ya bashi damar ƙarasa wannan mashru'in nasa, To kusan da za mu iya cewa ya yi aikin da ba a yi irinsa ba kafin sa. Yau yau ɗin nan ya rasu wajen la'asar. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya tabbatar da harshensa, Allah ya bashi ikon amsa tambayar mala'iku, Allah ya sanya shi a aljanna, Allah ya musanya masa gidan da ya fi alkhairi daga gidan da ya bari. Allah Ubangiji ya haɗa shi da almala'ul a'la cikin annabawa da shahidai da mursalai da siddiƙai da mutane nagari. Aikin da ya yi wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen ba ta kariya da kuma ƙoƙarin isar da ita zuwa ga al'ummar duniya, Allah ya karɓi aikinsa.
Amin.
Ubangiji Allah ya ci gaba da amfanar da duniya da ayyukan da ya kusakuran da ya, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya yafe masa, Allah ya kau da kai ga buran kusakuransa.
Amin.
Allah ya alkinta bayansa.
Amin.
Allah ya haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, manya-manyan malaman hadisi.
Amin. Amin.
Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah Ubangiji ya karɓi shahadarsa. Ya yi gogayya da rashin lafiya kusan a ƙarshen rayuwarsa, a haka ya jure, ya yi haƙuri. Kuma irin wannan ana yi musu kyakkyawan fatan Allah zai sa su a cikin layin shahidai. Kuma muna fatan Allah ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, kar Allah ya sa wani abu ya ruɗe mu, ya sa mu canja daga kan tsarin bin tafarkin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma ja'alna hudatan muhtadin ghayra dallin wala mudillin.
Amin. Amin.
اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين.
آمين. آمين.
اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين.
آمين. آمين.
اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذرياته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين. آمين.
وبارك على محمد وعلى أزواجه وذرياته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
آمين. Alhamdulillah.